To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma shirin Lafiyar Ka Jarinka. Kamar yadda kuka saba, shirin Lafiyar Ka Jarinka shiri ne da ke kawo muku batutuwa akan lafiya daga fanni daban-daban a ɓangaren lafiya. A yau a cikin shirin muna tare ne da Dr. Maryam Umar Sa'id, wanda za mu tattauna da ita akan cutar kansar bakin mahaifa. Kafin mu je gare ta, ga wannan rahoton.
Cutar dajin bakin mahaifa wani tsiro ne da yakan fito a can cikin ƙasar mahaifa da yake haɗe da matanci na 'ya mace. Mata suna samun wannan cuta ne daga wajen wasu ƙwayoyin cuta da ake samun su lokacin saduwa. Sannan wannan ƙwayoyin cuta sukan daɗe kafin su fara bayyana kansu, wanda shi yasa in ba da gwaji ba, ba a sanin ana ɗauke da cutar. A lokacin da mace ta fara ɗaukar wannan cutar, ba a ganin wasu alamu har sai ta zame wato daji. Daga nan ne ake fara ganin alamu kamar ganin jini lokacin saduwa, da kuma wato yin al'ada mai tsawo, da kuma gudanar jini mai nauyi. Na uku shine wato ganin ruwa akai-akai da zai rinƙa fitowa daga matancin mace kuma mai wari. Na huɗu wato shine ciwon mara da kuma yawan jin zafi lokacin saduwa da a da babu shi. Cutar dajin bakin mahaifan, likitoci sun bayyana shi da cewa yana ɗaya daga cikin cututtuka da suka wato sanadiyyar rasuwar mata a duniya. A kamar yadda masanan suka bayyana, cutar takan yi sanadiyyar wato rasuwar mata kashi 8% na yawan cututtukan da suke sanadiyyar rasuwar mata a duniya. Bincike ya nuna cewa ana samun masu ɗaukar wannan cuta daga kashi 1.5 zuwa kashi 12, wato a duk mata 100,000 da aka binciken su lokacin da suke ɗauke da juna biyu. Ƙoƙarin da ƙungiyar lafiya ta duniya take shi ne tabbatar da an kawar da wannan cuta kafin shekara ta 2030.
To rahoton kenan wanda muka saurara akan wannan cuta na kansar bakin mahaifa. Daga yanzu za mu ɗora ne da Dr. Maryam, wanda za mu ji irin hanyoyin da ake ɗaukan wannan cuta, ya ma ake fara ɗaukan shi, da ma matan da suka fi saurin kamuwa daga wannan cuta. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance.
Ciwon daji na bakin mahaifa ciwo ne wanda yake cin bakin mahaifar mace, ta yanda halitta na bakin mahaifa, wanda ta nan ne ciki yake shiga, al'ada take fita, mace take haihuwa ta nan gurin. Ta wannan halitta na bakin mahaifa yakan fara cancanjawa har ya zo ya fara girma, ya yi tsiron da zai gagara girman wannan guri, ya kuma ya yaɗu a cikin jiki har ya kai ga mutuwar mace. Wannan shi ne a taƙaice ciwon daji na bakin mahaifa, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ciwon daji wanda yake kawo mace-mace a cikin mata a nan Najeriya, musamman ma a ɓangaren mu na nan arewacin Najeriya. Wanda an gano cewa duk shekara ciwon daji na bakin mahaifa yana kawo mutuwar mata aƙalla 500,000 a duk shekara. Domin idan mace ta kamu da wannan ciwo, ba ma za a gano an kamu da shi ba sai ya ci jiki. Daga lokacin da ya fara ba da alamu, wannan ciwo ya riga ya ci jiki kenan. To daga nan kuma an fara maganin shi. Mafi yawancin shi ciwon daji in aka ce ya riga ya ci jiki, to fa maganin shi sai dai a nemi sauƙi, ba dai warkewa ba. Sai ki ga kuma kafin a je wani guri an rasa rai. Shi ciwon daji na bakin mahaifa ba shi da alamu a farko-farkon shi, domin bakin mahaifar mace idan ya tashi canjawa ya zama daji, wannan wurin halittar bakin mahaifar sai ta fara samun waɗansu canje-canje wanda mace ba za ta ga wata alama ba. In ba zuwa ta yi asibiti aka duba ba, ba za ta ga wani alama ba. Wannan bakin mahaifa sai ya shekara 5 har 10 yana wannan canje-canje kafin a ce ya zama daji. Amma daga lokacin da ya riga ya zama daji, to daga nan za a fara ganin alamu. Wannan alamu sun haɗa da zubar jini, musamman zubar jini bayan mu'amalar aure da maigida, yawan zubar ruwa. Wasu za ki ga suna fama da yawan zubar ruwa, sun je asibiti an ba da magani bai warke ba, an ba da magani bai warke ba. Zubar ruwa yakan zo da yawa mai ɗoyi. Sannan akwai ciwon mara, akwai ciwon baya. Idan wannan ciwo ya yaɗu, yakan je ya toshe hanyar da ƙoda ke fito da fitsari, domin ita hanyar fitsari da mara ta mace guri ne wanda suke maƙotaka da juna, abin da ya shafi ɗaya zai shafi ɗaya. Sai ya je ya toshe hanyar da ƙoda ke fito da fitsari, sai a wayi gari fitsari ya gagara fitowa, daga nan sai ƙoda ta mutu. To ciwon ƙoda shi kanshi wani ciwo ne wanda yake babban mujarrabi ne, bare kuma ga kuma ciwon daji wanda ya haifar da shi. To wannan ɗaya kenan daga cikin kaɗan kenan daga abubuwan da shi ciwon daji na bakin mahaifa ke haifarwa. Yakan haifar da zubar jini wanda sai an kwantar da mace an ta ƙara mata jini. Wani lokacin ma akan gaza Shawo kan wannan zubar jini. Duk yana daga cikin illolin shi. Yakan yaɗu ya je cikin ƙoda ko ya je ga huhu ko ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, ya zo ya haddasa mutuwar waɗannan ɓangarori. To yanzu an ce ba mutum, ba huhu, babu hanta, babu ƙwaƙwalwa, duk ta samu matsala, to ai kuma mutum shikenan babu shi. Kowace mace za ta iya kamuwa da ciwon bakin daji na bakin mahaifa matuƙar ta taɓa aure, domin ita ko ta taɓa saduwa da namiji. Domin ita abin da ke kawo ciwon daji na bakin mahaifa, bincike ya nuna cewa ƙwayar cuta ce ta human papilloma virus. Shi wannan virus, human papilloma virus, mafi yawancin mutane, kaso 80 cikin 100 na mutane, da zarar sun fara saduwa da mace ko sun fara saduwa da namiji sukan kamu da wannan cuta. To amma me ke faruwa? Ga Allah ya ba mu garkuwar jikin da duk baƙon da ya shigo jiki sai garkuwar jikin mu ta magance shi. To sai a samu wasu mutane wanda su garkuwar jikinsu bata kai ta magance wannan ciwo ba saboda waɗansu dalilai. Sai a wayi gari wannan ƙwayar cuta ita ce za ta haddasa canjawar bakin mahaifa. Bayan shekaru 3, 4, 5, 10, sai a wayi gari wannan canji ya zama shine daji. To matan da suka fi zama cikin haɗari na kamuwa da wannan ciwo na bakin mahaifa, akwai matan da misali su ba su da isasshiyar garkuwar jiki. Misali matan da suke ɗauke da ciwo na ƙanjamau. Akwai matan da sun haihu da yawa, za ki ga iyayenmu da kakanninmu sun haihu da yawa. To domin duk kowace haihuwa bakin mahaifa yakan ɗan shiga wani yanayi da sai ya warke kafin wata. To wannan warkewan nan wasu ba a samu ya koma yanda ya dace. To matan da suke sun haihu da yawa, wata za ki ga ta haihu 10, 19, 7, 8, to duk suna cikin haɗarin kamuwa da wannan ciwo. Matan da suke mazansu suna da wasu matan, ko mazansu sun yi mu'amala da wasu matan, saboda ta wannan mu'amala ake samun wannan ƙwayar cuta mai canza bakin mahaifan ya zama daji, suna iya su ma suna cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. Sannan matan da yake su an musu aure da wuri, an musu aure suna da ƙarancin shekaru, wasu an aurar da su suna da shekara 15, 16, irin wannan, to shi ma yana daga cikin suna cikin haɗarin kamuwa da wannan ƙwayar cuta. Sannan akwai matan da su suna da abokan zaman da suna da ciwon daji na bakin mahaifa. Idan abokiyar zaman mace ta kamu da ciwon daji na bakin mahaifa, to fa ba abin a ce wai ga ciwo ya same ta ba, to ita ma abokiyar zama fa tana cikin haɗarin kamuwa da wannan ciwo na daji na bakin mahaifa. Da kuma matan da suke suna da ƙarancin samun wadatar abin da muke cewa sinadarai na vitamins a jikinsu saboda rashin inganci da kyan abincin da suke ci, domin su waɗannan sinadarai suna taimakawa garkuwar jiki domin yaƙi da duk wani abu da zai shigo jiki. To duk suna cikin haɗari na kamuwa da wannan ciwo na daji na bakin mahaifa. Shi wannan ciwo mafi yawan lokaci ba a gano shi sai ya ci jiki. Amma ga wanda suka yi sa'a aka gano shi da wuri, ana fatan a magance wannan ciwo a raba su da shi. Raba su da shi ya danganci ko dai a yi aiki a cire mahaifar ko a cire bakin mahaifan ga wanda ma aka gano tuntuni ma tun farko ɗan ƙanƙani ne, ciwon bai kai ga ya yaɗu ba. Akwai waɗanda in an gano shi akan iya tura su inda za a ɗora mace akan wani mashin da zai ɗora ta a haske na musamman da zai ƙone wannan cuta. Duk yana daga cikin abin da aka yi wa wanda suka kamu da wannan ciwo. To amma idan ya zamana ciwon nan ba a gano shi ba da wuri, sai da ya riga ya ci jiki, to sai dai fa a nemi sauƙi. Sauƙi ta hanyar ƙara mata jini, ba wa mace magunguna da za su taimaka da rage mata raɗaɗi na zafin ciwo. Sannan za a iya mata aiki domin me? Domin a raba ta da in matsalar fitsari ya toshe baya zuba, sai an je an yi wa fitsari hanya. Idan ƙoda ta mutu, sai an yi wankin ƙoda. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da akan yi domin dai a samu sauƙi. Eh, amma in an samu ciwon an gano shi da wuri, akwai maganin da za a iya raba mace da shi. Amma in ya ci jiki sai dai neman sauƙi kam.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna dai jin yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da Dr. Maryam Umar Sa'id akan wannan cuta na cutar kansar bakin mahaifa, wanda muka ɗauko shi daga farko, yaya ake kamuwa da shi, kuma hanyoyin da ake bi na kariya, da kuma matan da suke iya saurin kamuwa daga wannan cuta. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Su kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin nan na Lafiyarka Jarinka. Kar ku manta, muna tare ne da Dr. Maryam Umar Sa'id, wanda muke tattaunawa da ita akan cutar kansar bakin mahaifa, wanda muka faro da ita kuma za mu ɗaura a yanzu. Wanda za mu ji shin ana iya ma warkewa daga wannan cuta, kuma wani matakai za a bi wurin ganin an warke, idan an warke wani irin jan hankali za ta yi game da mata da suke karkara wurin ganin sun kare kansu daga kamuwa daga wannan cuta. Ku biyo mu.
Warkewa ta danganta da in an gano shi da wuri. Ga wanda suka yi sa'a aka gano shi da wuri, wannan ciwo ana warkewa tsaf, tamkar ma ba a yi ba, sai dai a riƙa zuwa asibiti ana dubawa domin kar a samu a dawo, domin duk abin da mace ta mutum ya taɓa fama da shi, akwai yiwuwar nan gaba ya kuma kamuwa da shi. To ana warkewa in an gano shi da wuri ta hanyar a yi wa mace aiki ko a saka ta a inji mai ƙona wannan ciwo ta hanyar amfani da haske na musamman. Amma idan ba a gano shi da wuri ba, a gaskiya wannan ciwo ba a warkewa, sai dai a samu sauƙi, a ba mace abubuwa da taimakon da za ta samu ta samu sauƙi a rayuwarta har kuma zuwa lokacin da Allah zai karɓi abin. To alhamdulillah, shi ciwon daji na bakin mahaifa ciwo ne wanda Allah ya sa bincike na kimiyya ya kai mu ga lokacin da yanzu an san yana banda magani ma akwai rigakafi. Akwai rigakafin da wanda take allura ce, wadda in aka yi wa mutum ita, ana fatan wannan ƙwayar cuta da aka gano ita ke haddasa ciwon daji na bakin mahaifa ma ba ma zai kamu da wannan ƙwayar cuta ba. Tamkar yadda za ki kai yaro a mishi rigakafin ƙyanda, to yanzu Allah ya kawo akwai rigakafi wanda za a yi ma yara, musamman yara wanda suke 'yan shekara 9 zuwa shekara 12. Muna fata yanzu nan gaba a Najeriya, nan gaba kaɗan, Allah zai sa wannan rigakafi a shigar da ita cikin tsari na rigakafin da ake ba ma yara. Domin nan gaba mu ma muna fatan yanda ƙasashen da suka ci gaba suka samu wannan ciwo suka ga bayan shi, muna fatan mu ma Allah ya kai mu lokacin da za mu ma mu ci bayan wannan ciwo, za mu ga bayan shi. Domin ita wannan rigakafin aka samu aka yi ta, shi kenan duk wannan maganar ciwon daji na bakin mahaifa, insha Allah yaro ba ma zai kamu ma da ciwon ba ko nan gaba, balle a ce wannan ƙwayar cuta ta canza mata halittar bakin mahaifanta. Yawwa. Sannan ga waɗanda suke su yanzu sun riga sun girma, za su ce ai sun wuce wannan rigakafi. To akwai gwaji da akan yi domin gano ciwon a yayin da bakin mahaifa ke canjawa tun bai kai ga zama daji ba. Kamar yadda na miki bayani, sai bakin mahaifa ya canja. A wannan lokaci da yake canjawa zai iya ɗaukan shekaru 3, 4, 5 har 10 kafin a ce ya zama daji. To in Allah ya sa mace tana zuwa asibiti ana duba ta a wannan lokaci, za a iya gano shi kuma za a raba ta da shi tun bai zama daji ba. Yana abin da ake cewa canjin bakin mahaifa wanda ka iya zama daji. To wannan ana yin shi ne ta hanyar gwajin bakin mahaifa. Shi wannan gwaji na bakin mahaifa muna so ne duk matar da take ta taɓa aure ko ta taɓa sanin ɗa namiji, daga shekara 21 har zuwa sanda za ta shekara 65 a rayuwarta, duk shekara 3 ta zo asibiti a mata shi sau ɗaya. Sau ɗaya ne a cikin shekara 3. Wannan gwaji ba zafi gare shi ba, ba wahala ne da shi ba, ba ɗaukar lokaci ne da shi ba. Gwaji ne da za a yi minti 2, in an daɗe minti 5 an gama. Za a ɗauki wannan ɗan ruwa ne daga bakin mahaifa, za a je a gwada a gani. To in Allah ya yarda, in dai ana wannan gwaji, in akwai alamun bakin mahaifan nan fa ya canja yana neman zama daji in ba a yi wani abu ba, da zarar an gano sai a je a magance shi. A lokacin aka gano ma ba sai an raba mace da mahaifarta ba. Zuwa za a yi kawai a je ko a ɗan saka wani ɗan abu ko haske ko wani abu a ɗan ƙona wannan inda ya fara canjawan nan, shi kenan an rabu da shi. Ko kuma a je a yi wani aiki da za a cire wannan guri da ya canja, shi kenan an rabu da shi. To abin da ƙasashen da suka ci gaba kenan suka yi a shekaru da ya gabata, sai ya zamana an wayi gari kaso 70 cikin 100 na matan da suke mutuwa daga ciwon dajin bakin mahaifa duk sun kau da wannan. Sai ya zamana ai an samu ragi. Idan da za a kashe ciwon bakin dajin na bakin mahaifa zai kashe mace 100, yanzu sai dai a ce 30 sun mutu daga nan. Kin ga wannan babban ci gaba ne. To kuma wannan gwaji ba shi da tsada, kuma ana yin shi a asibitoci da dama a cikin garin nan, manyan asibitoci duka. Muke so mata su gane wannan gwaji gatan su ne, wannan gwaji akwai shi, ba zafi gare shi ba, kuma akwai shi ba shi da wani wahala ba, kuma a daɗewa. Yawwa, to in ana wannan gwajin, insha Allah akwai fatan a gano ciwon kafin a ce ya zama daji.
Ga wanda kuma suka fara samun wasu alamu, musamman zubar jini ko zubar jini bayan saduwa, ko kuma zubar ruwa wanda ya ƙi denawa, to su ma su je asibiti su ga likitansu domin a tantance me yake damun su. A gaskiya wannan ciwo ba baya yake ba. Ba baya yake ba, wannan ciwo muna ganin shi a kullum yana ƙaruwa, musamman 'yan uwanmu na karkara. Musamman 'yan uwanmu na karkara suna zuwa da wannan ciwo, kuma suna zuwa ne a lokacin da ciwo ya ci jikinsu. Mafi yawanci idan sun zo, abin da mukan yi sai dai a musu taimako da za a ce a samu sauƙi. Samun sauƙin nan kuma abu ne wanda ke cin kuɗi, domin me? Sai an kwanta a asibiti, sai an ƙara jini, leda ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma abu ne yau za a kwanta a tafi, bayan 'yan satuttuka kaɗan a dawo a kuma kwanciya. Ciwo ne da idan ƙoda ta mutu sai an yi wanki, wanda shi ma abu ne da ke ɗaukan kashe kuɗi ba na wasa ba. Ciwo ne da idan ya kai ga lokacin da mace rayuwarta ta tagayyara saboda wannan ciwo, za a je a ce a yi mata wannan gashi da za a sa haske na musamman ya ɗan ƙona ciwon domin ta samu sauƙin gudanar da rayuwarta. To shi ma abu ne mai cin kuɗi. To kaga wannan ciwo ne da maganin shi ma in aka ce mace ta haɗu da shi, maganin shi ma abu ne mai cin kuɗi matuƙa. Wanda kuma mu muna cikin ƙasashe masu tasowa da mafi yawancin mutanenmu ma suna ma rayuwa ne cikin fatara. Akwai role sosai da al'umma za su taka, musamman iyaye, kowa ma yana da rawar da zai taka. Yanzu da muna tunanin za a kawo mana rigakafin ɗin nan da za a yi ta hana kamuwa da ƙwayar cuta mai haddasa ciwon dajin bakin mahaifa. Yana da kyau iyaye su ba da haɗin kai, su san cewa wannan amfanin su ne, ba kuma sabuwar rigakafi ba ce ba, an yi ta an daɗe ana yin ta, shekaru an fi 10, an fi 20 ana yi, kuma an ci nasara a wasu guraren. Sannan mata da suke gida, kar a ce wai in an ga wani abu da ba a fahimta ba a zauna a ce ko ai jifa ne ko kuma a'a zan warke. To a je asibiti, duk abin da ba a gane ba a je asibiti. In zubar jini ne, in ruwa ne ya ƙi ɗaukewa, in ciwon mara ya ƙi denawa, ko kuma a'a ciwon baya ne shi ma ya ƙi denawa, ya kamata a je asibiti a gani me yake faruwa. Sannan wannan gwaji na bakin mahaifa ɗin nan, mata su ƙoƙarta, masu gida su ma su taimaka, su riƙa tura matansu suna yi, suna ba su haɗin kai, kuma suna taimaka musu da zuwa asibiti da kai su da kuma ba da ɗan abin da za a je a yi, domin gwajin ba tsada ne da shi ba, tunda mata ana anko, ana yin abubuwa na hidimar gida da sauransu. To duk kaga kowa yana da gudunmawar da zai taka wurin kawo ƙarshen wannan ciwo. A shawarar da zan ba wa mata shine cewa mata su kula da kansu, domin ita lafiya ita ce uwar jiki, kuma lafiya jari ce. Duk abin da kike ganin kina so daga yaranki da gidanki da mai gidanki da ƴan uwa duka, sai kana da lafiya za ka mu'amalance su, sai kina da lafiya za ki kula da su. Kuma sannan shi wannan ciwon daji na bakin mahaifa, idan za mu kula da lafiyarmu ta hanyar duk abin da ba mu gane ba game da jikinmu a je asibiti a gani. Gwajin daji ɗin nan, gwajin bakin mahaifa ɗin nan sau ɗaya ne tal a cikin shekara 3, a ƙoƙarta a ringa yi. Yawwa, to ina fatan mata su ma su kula da wannan.
To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, za mu ce laifin masu iya magana kan cewa laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu daɗe tabarman shirin namu na Lafiyar Ka Jarinka sai wani makon idan mai duka ya kai mu, wanda ina fatan masu kallo da sauraro sun ji daɗin kasancewa tare da wannan shirin na Lafiyar Ka Jarinka, wanda muka tattauna da Dr. Maryam Umar Sa'id akan cutar kansar bakin mahaifa, wanda ta ja hankalin mata da kuma zayyano mana irin hanyoyin da ake bi wurin kare kai da kuma matan da suka fi saurin ɗaukan wannan cuta wurin ganin sun bi waɗannan shawarwarin da ta bayar domin kare kai da ma iyalanmu baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka wurin ganin shirin ya zo gare ku, sai ni Zubaida Abubakar Ahmad da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba. Bisalam.